Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da safiya, da fatan mun wayi gari cikin aminci. Allah tabaraka ta'ala ya amintar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Wato yanzu na fito da safe, ina zaune a ƙofar gida, sai na ga, ok, yanzu muna dai jin siren da yake bugawa ko wannan abin ɗin yana alamta cewa wani bakon abu ya shigo cikin ƙasan nan kenan, kamar na hari kenan. So wannan tashi daga nan saboda karatu. To, subhanallah, Allah ya tsare. To, ya sauka kenan. Allah ya tsare, Allah ya amintar. To, ga wannan abin da nake so mu gane, yan uwa, shine da farko na ga wanda suke magana akan maganar malam. To malam dai baya ƙasan nan gaskiya, yana Imarat har yanzu, yana Dubai kenan, bai dawo ba a UAE tun kusan kafin azumi. Tun da ya tafi bai samu ya dawo ba har yanzu, saboda kusan dan abubuwan da suke faruwa din. So ba ina difa'i bane akan maganarsa, ba kuma ba difa'in nake ba misali. Almuhim shi maganarsa cewa Amurka za ta dammara Iran, yani za ta yi lugudan wuta a can. Ina kamar nakalto magana yake ko kuma wani statement ne mutlakan ya saki haka dai da sauransu, Allahu a'lam. Amma mu sani cewa mu daina yanke wa mutane hukunci daga nesa. Subhanallah, ba wannan abin ne ma yasa zan magana ba gaskiya. Kwanaki mun dan tattauna da wani, kusan yana dan confronting cewa to me yasa kaza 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 kaza, to me yasa waye da sauransu. Abin da nake so ya gane ba nan bawan Allah shine ni dai ahlus sunna ne, alhamdulillah, kuma babu sofa ne ko kaɗan na shi'anci a tare da ni. Ina so ya san wannan. Amma ka sani cewa fa gaskiya gaskiya ce. Kuma kai tun da farko ma ba ka ji, ai ka sani a matsayinka na ɗalibin ilimi, Allah tabaraka ta'ala, in ka karanta suratul Rum aya ta 2 zuwa ta 6, Allah tabaraka ta'ala ya nuna musulmai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam su goyi bayan Rum, kasancewar su suna tare da musulmi a wani addini da yake saukakke. Yani su kuma mushrikan Makka suna tare da Farisawa wanda suke bin addinin shirka. Su waɗancan mushrikai ne, waɗancan masu bautar wuta a lokacin. Mun ga da musulunci nuna a goyi bayan su. To yanzu in har Allah zai nuna musulmi su goyi bayan Kirista, kana so ka ce Kirista ya fi ɗan Shi'a kenan misali? Da kai yanzu zaka nuna cewa ba za a goyi bayan Iran ba misali akan abin da yake faruwa? Zance fa na adalci tsakani da Allah. Kuma yanzu mun san cewa irin, to alhamdulillah an gama raran. Mun san cewa irin sakaci da bayan Allah nan suka yi, ina nufin su yankin nan na Larabawa. A fatawar Imam Anas ibn Malik, a fatawar Imam Malik ibn Anas, afwan, Malik ibn Anas, yana ganin cewa ƙarƙashin faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin aya ta 28 kenan ko a suratul Tauba, da Allah tabaraka ta'ala ya tamin mushrikai a matsayin najasa, yake cewa shi abin da ɗinsa fatawarsa, dukkan yankin Jaziratul Arab ɗin nan, abin da ya haɗa tun daga Imarat, tun daga Urdun, tun daga nan Kuwait, amin, su Imarat, su Qatar, su waye, duka bai ma halalta a ce mushriki ya shigo ƙasashen, saboda ai duka suna da makotaka da haramin Makka. Shi a fahimta sa kenan, duk da dai akwai maganganu na malamai su Imam Shafi'i da sauransu waɗanda sun saba masa misali. So ba wannan zan magana akai ba, wannan magana ce ta malamai. Amma mu sani, zance ne don Allah, har a cikin ƙasashen nan fa majority na ɗaiɗaikun mutane ba sa tare da wannan abin din, suna goyon bayan wannan abin da Iran ɗin take yi. Ni abin da ya bani mamaki ma, in fact, akwai malami da nake zuwa wajen sa karatu, a kusan kwana 2 ban je ba. So ko da na je ake ta tsokana ta haka, na shagala abubuwan neman kuɗi da sauransu, bana zuwa karatu, ake dai ta raha. So ƙarshe yake a cikin maganganunsa za ga yadda yake goyon bayan abin ɗin da ake so. Ba wai ni yanzu ina nan misali, ai duk na san abin da zai taɓa lafiya ta kowai. Ai yanzu hari ake kawa tun cikin dare, ana kawo harin da mene, amma na san cewa ba ni za a hara ba misali. Ana harin can bases ne da sauransu, da wajen abubuwan da Amurka din suka ajiye wasu abubuwan su na ajiya da sauransu misali. Nan ake hara, ba wai mu ake targeting civilians da sauransu ba. So duk abin da zai taɓa abin nan yankin nan ba zan so shi ba.
Saboda na san yadda nake amfani da yankinan nan, ba bana amfani da ƙasata. Alhamdulillah, kusan tun ba yanzu ba, wanda ya sani ina ga ya sani cikin abin nan a cewa na jima ina aiki da ƙasar Saudiya tun ma kan san zan zo nan, kuma ina wasu abubuwan da nake so. Ya kamata mutane mu gane ita gaskiya kana kallon ta ne a matsayinta na gaskiya, ba tare da ka mata kwaskwarima ba. A abubuwa na siyasar duniya da suke faruwa a yanzu, mun san gazawar su abin nan yankin Larabawan nan da sakacin su. Muna ganin irin abin da suke sakaci aka yi ya faru a Filistin da yan uwanmu na Gaza da sauransu. So yanzu ya za ita Iran ta bari a zo ana makotaka da ita, kuma a bawa wani makiyinta sansani, wanda Allah Ta'ala ya faɗa mana kamar da ya gaya mana cikin Suratul Tauba cewa mutanen nan ba za su tsare maka duk wani abu da yake ko na zumunci na jini ba ma, ko wata zimma da ka kulla, ba za su tsare maka wannan abin ba, sai dai in baka shiga hannunsu ba misali, sai dai in ba su da interest a kanka kawai. Wannan shine. Da haka in suka samu wannan ƙasar ta rushe da waye, ita Iran din, mun san duk abin da zai biyo bayan sauran ƙasashen duka yankin. Ba kuma muna cewa an goyi bayan Iran ba ne akan wasu abubuwan ta na abin nan duka gaba ɗaya, amma dai akan wannan case mun san cewa suna kan gaskiya. Yanzu misali, ai ba mu fito mun ce mun goyi bayan ta akan abin da ta yi a Suriya ba misali, ko da wasu yanki na Lebanon, musamman arewacin Lebanon da sauransu misali. So don Allah mu dinga tantance abubuwa, mu dinga kallon su a matsayin hakika, mu daina barin misali bias, yani muna maili ga wani sashi kan abubuwa, sai mu yi tamin kowa mu ce masa kaza. Ba haka ba ne ba. Addinin Musulunci ya koyar da mu adalci a cikin maganganunmu. Duk yanda kake kin mutum, duk yanda kake kin mutum, in yayi gaskiya sai ka faɗa. Har shaidan ai da yayi abu na gaskiya da waye, mun karanta hadisin da wannan hadisi ne sananne, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da cewa ai shaidan ne misali, kuma yayi gaskiya a nan wajen. So kuma akan me waɗannan ƴan uwanka ne musulmi, ko da ka kira su ka sun saba aqidar ka misali, ko da ka kira su sun saba fahimtar ka, ko wani abu makamancin haka, wannan ba shi ke nuna cewa za ka rushe duk abin da suke kai ba, ko da wannan abin gaskiya ne. Obviously a nan wajen su ne da gaskiya. Babu yanda za ka zo ka ba wa mutum, makota su zo su ba wa wani wanda yake makiyinka ne, Allah ya faɗa maka wannan abin, su ba shi, yani mai jam'in sansani ne da Hausa, su ba shi abin nan sansani sansani ko da yawa, don kuma ya san cewa ana harasa ne da sauransu, shi kuma ya bari tsakani da Allah fa. So ya kamata mu gane, ya kamata mu sani, ya kamata mu hankalta kan abin nan tsakani da Allah. Don haka suna da right ɗin da za su kare kansu. Ni ma ina son raina, ina son lafiyata, kuma na san a nan yake duk abin da zai cutar da nan ba zan so ba. Mun san kuma irin ni'imomin da Allah ya yi mutanen nan. Addu'a ce ta Annabi Ibrahim ta bi su, suna cikin ni'ima mai girma. Duk wanda ya zo irin yankunan nan ya sani Allah ya musu komai mutanen nan. Addu'a Annabi Ibrahim ta bi su, addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bi su, suna cikin alkhairi dumu dumu. Su da haka bai kamata a ce sun bari. Mafi girman kuskure da za su yi wallahi shine su bari a shigar da su cikin wannan hayaniyar, domin sun san wanda za su yi hayaniya da shi ba kan wallasa ba ne ba, ba ƙyale su za su yi ba. Kuma ko da ana ganin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, bar wannan zancen, sai dai in sarkin ƙarfin ba shi da ƙarfi cikakke. So da Allah mu gane abin nan, sannan mu kalli abubuwa da reality yanda suke. Sannan mu kuma yan uwa da ake gida na Najeriya da waye, a daina ɗaukar ɗumi in an tashi kawai wani ya zaga. Ina ganin wannan yana ta zagin jinsin Larabawan da sauransu ma da sauran da wannan kuskure ne, rashin adalci ne. In ba zuwa kai zo kusa da su ka zauna ba, za ka fahimci abubuwa da dama ba. Tsakani da Allah, ba sa goyon bayan abin nan, ba sa goyon baya. Hukuma ce. Yanzu misali mu a Najeriya ɗaiɗai kuma ai duk muna ƙira rashin adalcin da ake yi, amma da yake muna da banzayen shugabanni azzalumai, gashi kuma suna rashin adalcin, sannan an tashi ana mana kallon wannan rashin adalcin ne. Amma it doesn't mean wai ɗaiɗaikun mu kuma mu haka muke, yani ɗaiɗaikun mu muna farin ciki da abin zaluncin da ake mana, ko ba ma yi ai. Amma kuma gashi abin yana faruwa. So don Allah mu tsaya mu dinga tantance alƙaluma akan abubuwa da dama. Shi kuma maganar malam, actually it might be out of frustration da sauransu misali. So da bawan Allah nan baya ƙasar nan tun ga ƙasarsa, ga iyalinsa nan, ga maman shi da sauransu, amma har yanzu ya ma kasa zuwa tun kan azumi. Duk da dai ba wai wani nisa ba ne ba daga nan zuwa Dubai, ko a mota zai zo misali, amma bai ya kasa zuwa saboda maybe ko ɗarɗar ne ko wani abu. So mu gane, mu fahimta, waɗannan mutanen are after us all.
In sun kawo da Iran ɗin, ba ƙyale nan ɗin za su yi ba, ba ƙyale ko ina za su yi ba. Tunda meye nan, meye Saudi, meye nan, meye Dubai, meye nan, meye Qatar, meye nan, meye duka, in ka dunkule soje ɗaya duka wani nisa ne da su. Duka waje ne wanda aka kewaya shi a mota, ka je nan, ka shiga nan, ka fita nan, duka awa nawa nawa ne zaka shiga cikin su ko ina. So mu gane abin da ya taba ɗaya daga cikin ya taba kowanne da kowanne ne a ciki. Sannan mu gane cewa hadafin abin nan ɗinnan da waye, ba sa son ka, ba sa son ka ne. Allah ya faɗa maka dukkan makiya makiya suke kallon ka da sauransu. Kai kake tami kanka as kai dan kaza ne ko dan kaza ne, duk kai ma ka san wannan. Su ba ruwansu, kawai suna kallon ka ne a matsayin makiyansu da sauransu. Don haka za su dealing da kai ne kawai. In sun gama da wannan, ka taimaka musu ma da waye, za su da juyo kanka. Duk muna da tarihin abubuwan da suka faru a lokuta mabambanta da waye. Ya kamata mu ɗau izina. Allah tabaraka ta'ala ya dafa mana, Allah ya amintar da mu, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu kuma mu bacci.